Saƙo mai mahimmanci zuwa gare ka ɗan uwa, zuwa gare ki ‘yar uwa. A madadin hukumar wannan makaranta mai albarka mai suna Darut Tarbiyya wa Thaqafatul Islamiyya, tana shirye da marhaban da kai da ke ɗanka ko ɗiyarka. A shirye suke a karɓar su a wajen jagorancin gabatar da littafin Allah mai girma a cikin ƙwaƙwalwar yara. Wannan hukumar makaranta ta shirya tsaf ɗiyanku maza ko mata kuke da niyyar kawo su a cikin wannan makaranta domin gabatar da sha'anin addinin Musulunci da musulmai, don samun yaro na gari, don samun tarbiyya ta yaro. Kuma wannan makaranta ta shirya ɗaukar ɗiyanku a duk inda suke a sassan wannan duniya tamu. A nan suke jihar Zamfara ko a cikin ƙasa Najeriya, kai in ma suna waje ƙasashen Turai ko ƙasashen Larabawa ko ƙasashen namu na Asiya, in ma ƙasashen na baƙar fata, wannan hukuma tana shirye da ɗaukar yaranku a kowane lokaci don ba su karatun littafin Allah mai tsarki. Ka shirya? Ka buga wannan lambar domin samun tabbacin ɗaukar ɗanka a cikin wannan makaranta mai albarka.
Haka yake, ɗan uwa mai kallon mu da sauraron mu, barka da shigowa wannan gida mai albarka. Domin samun wannan ci gaban wannan shirarwan wannan gida, yi ƙoƙarin kamar subscribing, kamar liking. Ɗan uwa mai girma, hukumar wannan makaranta mai suna Darut Tarbiyya wa Thaqafatul Islamiyya, wadda take a shiyar Barakallahu a nan garin Gusau a jihar Zamfara, makaranta ce wadda aka yi domin ku, domin 'ya'yanku, domin samun sha'anin addinin Musulunci, ko in ce ilimin addinin Musulunci ga baki ɗayansa, abin da ya shafi hadda Alƙur'ani mai girma, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karatun fiƙihu ko tauhidi, kai ko ma addu'o'i na kariya kai da kai, musamman a cikin wannan lokaci da muke ciki. Ɗan uwa mai girma, ka zauna tsaf domin sauraron wannan bidiyon, kai ƙoƙarin ka kai har ƙarshen shi domin ka ji abin da wannan makaranta take ciki.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ga mu a wannan ofis ɗin shugaban wannan makaranta ta Darut Tarbiyya wa Thaqafatul Islamiyya. Akramakallahu, barka da yau.
Yauwa, barka da zuwa.
Akramakallahu, menene sunan shugaban wannan makarantar?
To, alhamdulillah, sunana Usman Umar Gusau.
Malam Usman Umar, mun same ka a cikin wannan makaranta kuma a wannan ofis ɗin da yake gabatar da sha'ani ko lamuran na karance-karance na wannan makaranta mai albarka. Malam Usman, yaya idan ina so in kawo ɗana a cikin wannan makaranta, wace hanya ce zan bi in tabbatar da cewa ɗana ya shigo cikin wannan makaranta ya samu ilimin Alƙur'ani mai girma da ma kuma ilimin da kuke karantarwa a cikin wannan makaranta?
Na'am. Alhamdulillah ala kulli halin. A wannan makaranta mai suna Darut Tarbiyya wa Thaqafatul Islamiyya, wadda ke wannan gari na Gusau a cikin wannan anguwa ta Barakallahu, kamar sauran makarantu take ta hanyar ɗaukar ɗalibai. Na farko, wannan makaranta tana da form wanda idan mutum ya zo yana nema za a bashi form domin ya duba ya ga dokoki da ƙa'idodi na wannan makaranta.
Form kenan shine takardar da ake cikawa.
Yawwa, ta farko Wadda za mu ba maga'isa ko uwa uban yaro ko wani wakilinsa, wanda ita ce zai fara dibawa.
ta shiga makarantar.
A kasancewar muna da wasu dokoki waɗanda ba a rubuce suke ba, kamar shiga makarantarmu, muna farin ciki da fatan samun yaron da bai wuce shekara 3 ba zuwa 8, shine set na farko. Muna ɗaukar yaran da suke da shekara 3 zuwa shekara 10, su ne muke fi buƙata domin aza su akan wani tubali na tsarin wannan makaranta tamu, musamman jigon makaranta shine Alƙur'ani mai girma. Haka sai in bisa ga lalura ta kama, wannan muna ɗaukar ɗalibin da ya wuce shekara 10, ya kai irin shekara 12 har zuwa 13. Wannan akan babin lalura muna iya ɗaukarsa, amma dai in so samu ne, gaskiya mun fi son ɗalibin da adda shekara 3 zuwa 10, gejin shi a ce ɗan shekara 10.
Akramakallahu, cikin waɗannan ɗalibai na fahimce ka ɗan shekara 3 a rayuwa shine za ku ɗauka zuwa 4 har abin da ya kai shekara 5, 6, 7, 8 kenan ko?
Na'am.
Har zuwa kuma 10. To akramakallahu, maza kawai ko da maza da mata ne?
Eh to, a yanzu tsarin da muke a kai maza ne kawai muke ɗauka a masu wannan mataki. Amma insha Allah za mu expanding ɗin abun nan da ba nan gaba ba daɗewa ba, har tsarin matan ma za mu ɗauke su, amma wanda za su yi day kawai. Wanda za su zo makaranta su karɓi karatu sai su koma gidajen iyayensu.
A akramakallahu, idan na fahimce ka, kamar su maza su ne kawai ke kwana a wannan makaranta, mata sai dai su zo su koma kenan ko?
Eh, haka.
To kenan idan ya kasance misali ni da a wajen jiha ko wata ƙasa ina son in kawo ɗana ko ɗiyata mace, kamar tun na cika shekaru guda 3 ko 4, ina son in kawo ta, shin babu wani wuri da aka keɓance ma mata za su yi karatu ko ya?
Eh, alhamdulillahi, a yanzu haka ma muna kan aiki akan hakan na ba da ƙofa ga irin ɗalibai mata na cikin jiha, kamar wajen garin Gusau, hatta ma irin wasu ƙasashe maƙwabta kamar irin Nijar, Ghana da sauran ƙasashenmu na Afirka. A yanzu haka mun fara rijistar adadin ɗalibai, muna da rijistar wasu ɗalibai da suka fara nema, illa dai adadin da muke so ya ida kaiwa ne ba mu samu ba. Mun nemi wuri, muna da wurin kwanansu da malamansu mata, wanda duk abin da ya shafi mata, mata ne za su kula da waɗannan ɗalibai tun daga karatunsu har kula da yanayin da suke ciki na yau da kullum. Insha Allah wannan makaranta ta tanadi waɗannan wurare domin wasa'a wannan aiki nata na karantarwa da dukkan sauran al'umma. Da yake shi ilimi ba na maza ɗaya ba ne, a'a, ilimi na maza da mata ne. Akan haka ne muka yi tunanin cewa su ma mata mu samar musu da bagire domin samun wannan falala ta Alƙur'ani mai girma da sauran karance-karancen musulunci da muke gabatarwa a cikin wannan makaranta.
Akramakallahu, idan na fahimta kenan su ma nan ɓangaren mata wata makaranta ce ta musamman wadda za a yi ta mata zalla, kamar yadda kuke da ita yanzu ta maza zalla. Wanda kenan ina da yaro na a wasu ƙasashe ko wasu jihohi na nan Najeriya, ina iya in kawo ɗana wai ko ɗiyata, ko wane bigire akwai. In maza gare mu kuna da ɓangaren maza zalla, in mata gare mu kuna da ɓangaren mata zalla. Akramakallahu, to wannan karatun ya maganar boko, duk na ji kana cewa makarantar ta karatu Alƙur'ani ne mai girma. Ya maganar boko? Saboda kaga wannan zamanin da muke ciki, ni ba zan iya ɗaukar ɗiyata ba ko ɗana in kai shi wani gari zuwa karatu ba tare da ya karatun addini ba. Ko akwai wani tanadi da kuka yi?
Eh to, alhamdulillah, ai ba kamar da ke bayani ba ina nufin Alƙur'anin ba ne zalla tsantsa. A'a, kusan mu ce kashi 7 cikin 10 shine Alƙur'ani. Ai akwai durus na karance-karancen addinin musulunci. Waɗannan ma muna sa su a cikin tsarin karatunmu da yaren da muke da su.
Kace durus kanan kamar hadisi, tauhidi.
Darussa irin Hadith, fiqh, tauhid da makamantansu, dukkansu muna sa su. Haka ma alhamdulillah boko ya zama wajibi a halin da muke ciki. Ba ma tuntuni ma wajibi ne balle yanzu. Wanda yake duk wanda mutum ya samu ilimi na addini, idan bai samu ilimin na boko ba, to kuma akwai ɗan tasgaro wanda yake shi ne za ka ɗan ƙara yin mu'amala don ka fahimci mutane su fahimce ka. Alhamdulillah wannan makaranta ma muna da malaman boko waɗanda ƙwararru ne, alhamdulillah, suna da shaidar takarda ta karatu wadda hukuma ta jiha da Najeriya ta yarda da ita, ita ce NCE. Muna da su waɗanda su ne ke ɗaukan muna abin da ya shafi harkar ilimin boko a cikin wannan makaranta. Alhamdulillahi kuma suna nan suna ba da gudunmawarsu sosai a kai.
Akramakallahu, kenan an haɗe da boko da Arabiya duka sauran karatun addini.
Ƙwarai. Insha Allah.
To akramakallahu, na ji makarantar duka dai ta kwana ce, ɓangaren maza da ɓangaren mata. To akwai wani tanadi da kuka yi ɓangaren kwanan yaran?
Eh, alhamdulillah, a ɓangaren wurin kwanan yara muna da su, wanda yake a ƙa'ida ma in za mu ɗauki yaro tun da boarding ce, za mu gaya ma iyaye cewa dole sai an samar ma ɗalibi abin da zai samu shimfiɗa, musamman katifa. Yanzu ita ce tsarin kowane yaro za a sai masa katifa wadda Zai kwanta a kanta da zanin gadon shi domin zai samu natsuwa in yana da wannan. Sannan muna da ɗakuna daban-daban waɗanda kowane ɗaki mun tsara adadin yaron da ya kamata ya zauna a ciki, ya kwanta a cikin wannan ɗaki. Kamar muna da ɗakin da yana da faɗin mita ake cewa ko ƙafa, kamar ƙafa 8 faɗin shi, tsawon shi ƙafa 10 haka. Irin wannan muna keɓance shi aƙalla ga yaron da bai wuce 5 ba.
Kenan malam, in na fahimce ka, akwai wuraren da za a ɗaura gidan sauro kenan ko?
Eh,
Ko magani ake sawa?
A'a, muna kusan duk cikin ma tsarin karɓar ɗalibi sai mun tabbatar da an sai mashi net. Wannan abin da ake ɗaurawa Rigakafin sauro.
Gidan sauro kenan.
Kowane yaro a wurin kujera, a wurin katifar shi, to akwai wannan igiya ta sau abun nan gidan sauro wanda yake sawa domin kula da lafiyar shi.
To malam, wajen maganar abinci fa, ya abinci yake?
Eh, alhamdulillah, wannan makaranta tana da tsarin abintayya da take yi wa ɗalibai. Na farko dai, alhamdulillah, mun ɗauki mata ko macen da ke kula da abincinsu. Muna da mace ɗaya zuwa biyu waɗanda su ne a koyaushe za su shigo da sahe don su kula da abincinsu na sahe, haka suke kula da abincinsu na dare, na rana, haka abincinsu na dare. Ci uku ɗin nan dai, alhamdulillah, muna tabbatar da kowane yaro ya same shi kuma cikin wadata kuma an kyautata shi. Muna kalolin abintayya daban-daban. Kamar al'ada wanda muka sani, kusan shinkafa ita ce kan gaba. Shinkafa muna sarrafa ta ɓangare ɗaya zuwa uku. Akwai sanda za a yi ta jollof, irin a ce shinkafa dafaduka kamar wanda wasu suka santa. A wani lokaci kuma ana haɗa ta da wake, shine wake da shinkafa a sa mai daga baya. Wani lokaci kuma muna sarrafa ta da taliya ko macaroni haka, sai za an yi mix ɗinsu, an haɗe su wuri guda domin ba yara. Haka muna da tsarin yin tuwon shinkafa ko tuwon masara. Muna da wannan ko kunu, koko, duk muna da. Yau har yau dai a cikin tsarin cimakar da muke yi a cikin wannan makaranta da ɗalibai, muna ba su kuskus, muna yin dambu irin wannan namu na Najeriya, muna kuma yin alala wani lokaci, kuma muna yin irin taliya
A taƙaice dai malam, ina fahimce ka, a taƙaice abinci dai kala-kala kuke yi, ba wai magana abinci ɗaya ba kenan. Saboda ita rayuwa tana buƙatar ɗan canjin lokaci bayan lokaci. Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya ɗauka wannan makaranta, Allah ya nuna jagoranci ga baki ɗaya da mu da ku ga baki ɗaya. Malam, mun gode sosai.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To a ƙarshe malam, me za ka ce game da uwayen yara waɗanda ɗayansu a nan suke hannunku ko kuma waɗanda suke da niyyar ma kawo ɗayansu a nan gaba?
To alhamdulillahi, kira dai ne zan yi akan uwayen yaran da ɗiyansu suke hannunmu da ma waɗanda suke da sha'awa ko niyyar kawo su a cikin wannan makaranta. A kiran dai shine kiyaye dokoki da ƙa'idodi da an kai, musamman abin da ya shafi haƙoƙa, su ne kuɗaɗe, wanda yake duk wanda ake son gudanarwa ta yi kyau, in babu kuɗi ba za a samu wannan nasara ba. Don haka ina kira ga iyaye don Allah da su ƙara ba da himma wurin ba da kuɗaɗen nan da aka yi alƙawari da su da ƙa'idar da aka yi da su na koyaushe su biya waɗannan kuɗi domin makaranta ta samu damar ita ma saukar da haƙoƙan malaman da a ƙarƙashinta domin samun ilimi ingantacce. Wannan shi ne kirana ga iyaye waɗanda muke da yaransu hannu da ma waɗanda suke da niyyar kawo 'ya'yansu a koyaushe.
Malam, saboda na ji ka ce waɗanda ma suke a wurare daban-daban. To malam, ni da ake nake Nijar ko Ghana ko Cameroon ko Chadi, ina son ɗana ya zo wannan makaranta, wace hanya zan bi ɗana ya samu zuwa wannan makaranta taku?
To alhamdulillah, Ta hanyar da muke ansa ɗalibai na nesa, musamman muna amfani da namba, kamar nambar da za a gani yanzu, ita ce mutum zai kira. Idan ya kira, sai a yi bayani da shi, ya faɗi inda yake. Alhamdulillah, muna da wakilai waɗanda za mu yi amfani da su har ɗalibi ko ɗaliba ta zo hannunmu a cikin wannan makaranta ta hanyar saƙo kenan. In kuma hanyar zuwa da kai ne, alhamdulillah, ƙofa buɗe take ta hanyar in ka kira mu, to za mu ta faɗa ma adireshin ɗin, ka zo wuri kaza, ka zo kaza, har Allah ta'ala ya kawo ka a cikin wannan jiha tamu har ka iso cikin wannan makaranta in Allah ya so.
Masha Allah, malam, muna godiya sosai. Mun gode da karɓa wannan bayanai. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالكم؟
الحمد لله.
كيف الدراسة؟
الحمد لله.
أستاذة، كيف حالك؟
الحمد لله. أجزاء جسم الإنسان. أشير أجزاء جسم الإنسان. أجزاء الجسم الإنسان. أنا أعرف أسماءها: رأسي، كتفي، ركبتي، أصابعي، رأس، جبهة، حاجبي، عينين، أنف، أذنين، خد، فم، وذقن، سن، لسان، شفتين، جمجمة، عنق، ظهر، رجل، صدر، ثديين، ذراعي، كوعي، وكفي، بطن وسرة، عرج، منكبي، لحيتين، فخذين، ركبتين، قدمين، شعر، جلد، أظفار. هذا جسم الإنسان.
Malam Bahaushe yana cewa gani ya kori ji. Ta yanda muke ganin wannan makaranta da ɗaliban da ke cikinta, malamai na ta ƙoƙarin danƙara musu harshen Turanci domin su samu su fahimci me ake nufi da Turanci, rubutu ko karatunsa. Abin mamaki, waɗannan yaran kowane na ta ƙoƙarin ganin cewa ya ɗauki abin da ya fahimta.
Good morning, sir. Good morning, student. How are you? How was today?
I'm fine, sir.
Thank you very much. So, in the name of Allah, most gracious, most merciful, the creator of everything, the creator of heaven and earth. If you can remember, on yesterday we are talking about of alphabets. So, who can tell me five alphabets? Class, who can tell me five alphabets? Alphabets.
Yes.
Remember, yesterday we are talking about, already we are talking about of alphabets. Who can tell me? Number one, we have A, U. Let's stand up.
A, B, C, D, E.
Very good. Clap for him. Who can try again?
A, B, C, D, E.
Very good. Clap for him. So, before we continue our new topic, who can tell me another this alphabets? Who can tell me? From D to O, E to U.
A, B, C, D, E, F.
Very good. Clap for him. So very good. You understand our topic yesterday, alphabet. So our new topic today, word for alphabets. We are talking about of word for alphabets. So if you can remember, on yesterday we are talking about of only alphabets. So today we are talking about of word for alphabets. We can use any one alphabet to another words. For example, we can use number one, A. We can say for A for apple. Number two, B for book. So if you understand, we are use anyone to another word. So we have A for apple, B for book. So who can tell me another example? C. C for what?
Sa.
C for what?
Sa. Sa. Sa.
Muhammad, stand up.
C for cat.
Very good. Clap for him. C for C for what?
Cat. Cat.
C for what?
Cat.
Very good. Clap for yourself. So already you understand word for alphabets. So don't say I understand, I use only one word. No, you can use any words. A for apple. A for A, another word.
Apple.
A for what?
Apple.
A for A for B for So another example.
Apple. Apple. Book.
B for B for B for C.
Boy. Boy. Boy.
C for what?
Cat.
Cat. C for C for C for So you can use any words.
Cat. Cat. Cat.
I hope you understand.
Yes.
I hope you understand, student.
Yes.
Very good. Clap for yourself.
Masha Allah, masha Allah. Wannan shine abin da ya ja hankalinmu zuwa ga mu kewaya cikin makarantar, mu gano ya bayin makarantar yake. Kuma kai mai kallo na, masha Allahu, babu laifi. A wannan makarantar an yi tanadin bayoyinta, wurin wanka da kuma wurin biyan buƙata kamar da kake kallo. A harabar makarantar ma dai kam babu laifi. Nan kana ganin ɗakunan kwanan ɗalibai ne da kuma ɗakunan karatunsu. Nan kuma ga mu mun iso kicin ɗinsu, ma'ana inda ake abinci, kamar yadda masu kallo suke ɗan gani. Mun ɗan ɗebo kaɗan ne daga cikin abubuwan saboda tsawon bidiyon da ya yi, muka ɗan rarrage wasu abubuwa. Da mun ɗauko abubuwan complete, to abin zai baka mamaki. Amma ka bi mu a sauran sassanin tallace-tallacenmu na wannan makaranta, to za ka ci gaba da sauran ganin shirarruwan wannan makaranta.
Sai ku saurari ci gaban malamin.
Inda kuma ga malami mai Hausa ya riga ya shigo cikin wannan ajin, da haka sai mu sake dawowa aji mu ga ci gaban karance-karancen da ake yi a wannan makaranta, musamman ma dai wannan malami na karatun harshen Hausa. Kaga wannan ya nuna mana kenan ana karantar da yarurruka daban-daban kenan, hatta da yaren mu na Hausa ba a bari ba, sai an karantar da mu da shi akan ƙa'idodi da kuma dokokin da malaman Hausawa suka rubuta. Kuma da za ku gani a cikin wannan bidiyon. A yi kallo lafiya.
Yau muna 17 ga watan 6, shekara ta 2022. Darasinmu shi ne na yau, harshen Hausa. Harshen mi?
Hausa.
Harshen Hausa. An gane ko? Na'am. Jiya in ba ku manta ba, mun yi magana akan kalma. Menene kalma? Wa zai iya faɗa min me an ma'anar kalma? In an ce kalma, me an ma'anar kalma? Wa zai iya gaya min?
Ni.
Hmm? Hmm?
Ma'anar kalma. Kalma ita ce haɗa gaba da wata gaɓar domin ba da magana mai ma'ana, ko kuma furta gaba ɗaya domin ba da ma'anar magana da kanta.
Kalma.
Kalma ita ce haɗa gaba da wata gaɓar domin ba da magana mai ma'ana, ko kuma furta gaba ɗaya ta ba da ma'anar magana da kanta.
Tafa ma kanku. Yau insha Allahu mun san ma'anar kalma ko? Yau za mu yi magana akan rabe-raben kalma. Rabe-raben mi?
Kalma.
Kalma. Muna da kalma mai gaɓa ɗaya. An gane ko? Muna da kalma mai gaɓa biyu. Muna da kalma mai gaɓa uku. Muna da kalma mai gaɓa huɗu. Amma yanzu za mu yi magana akan kalma mai gaɓa ɗaya zuwa gaɓa uku. Kalma mai gaɓa ɗaya misalin ta shine kamar in ce haka: Rai, rai, rai. Kalma ce mai gaɓa nawa?
Ɗaya.
Mai gaɓa ɗaya. Ko in ce sau, sau. Kalma ce mai gaɓa nawa?
Ɗaya.
Kalma ce mai gaɓa ɗaya. Ko in ce mai, mai. Kalma ce mai gaɓa nawa?
Ɗaya.
Mai gaɓa ɗaya. Duk irin wannan da za ka gani, to su ake ce ma kalma mai gaɓa ɗaya. Kalmomi ne masu gaɓa ɗaya, ɗaya, ɗaya. An gane ko? Sai kalma mai gaɓa biyu. Misalin mi, kamar in ce, misali in ce, me na rubuta?
Mota.
In mun lura, mota kalma ce mai gaɓa nawa?
Biyu.
Mai gaɓa biyu. Mo kalma gaɓa ɗaya. Ta gaɓa ɗaya. In an haɗa an samu gaɓa biyu. Kamar in haka misali, buta. Buta, a ce buta.
Buta.
Kalma ce mai gaɓa nawa?
Biyu.
Mai gaɓa biyu. Kamar in ce reza. Kalma ce mai gaɓa nawa?
Biyu.
Mai gaɓa biyu. Haka haka za ka gano kalmomi masu gaɓa ɗai da masu gaɓa biyu. To sai kalma mai gaɓa uku. Misali, in na yi haka. Abin da na rubuta nan cokali. An gani ko? Cokali. Kalma nawa muka samu?
Uku.
Kalma uku. Kalma uku. Co, ka, li. Kun ga mun samu gaɓa nawa?
Uku.
Gaɓa uku a cikin wannan kalmar ta cokali. Haka za ka bi su. Kuma a ce misali na gaba shine
Rijiya.
Rijiya. Kalmar rijiya gaɓa nawa gare ta?
Uku.
Gaɓa uku gare ta. Haka haka mutum zai bambance. Ina fatan an gane kalma mai gaɓa ɗaya, an gane kalma mai gaɓa biyu, an gane kalma mai gaɓa uku ko? Eh?
Yadda aka gansu ana iya gane su a cikin rubutu. Za ka ga jimlar kalma, sai a ce wannan kalma ai gaɓa kaza gare ta. In an ce ka rubuta, kana iya rubutawa. Yanzu wa zai iya kawo min misalin kalma mai gaɓa ɗaya banda wannan misali da muka kawo? Ehe.
Lo.
Lo. Lo. Haka ne?
A.
Haka ne?
A.
Hmm?
Sha.
Sha. Haka ne. Na'am.
Ni.
Ni.
Na.
Na.
Mo.
Ya yi kyau haka. Wa zai iya kawo min kalma mai gaɓa biyu? Ehe. Ehe, bari in ga wani.
Harka. Malam. Sarki.
Sarki. Haka.
Harka.
Harka. Ka yi harka kenan. Kai fa?
Baba.
Baba. Waɗannan misalai guda uku da kuka kawo, kun ga mun samu kalma mai gaɓa nawa?
Biyu.
Biyu. To wa zai iya kawo min yanzu kalma mai gaɓa uku? Ehe. Kalma mai gaɓa uku.
Gani.
Kalma mai gaɓa uku.
Gani.
Bari, kalma mai gaɓa uku.
Gani.
Malam. A ina zuwa, ga wani can ya suke kai shi. Kai, kai.
Bishiya.
Bishiya. Bishiya. Haka ne ko? Ya yi kyau. Ka gane.
Muciya.
Muciya. Haka. Eh, na ƙarshe. Na ƙarshe nake so. Wanda ya ɗaga hannun shi.
Miya. Tukunya.
Tukunya. Clap for yourself. Magana akan rabe-raben kalmomi. Za mu fara da misalin kalma mai gaɓa ɗaya. Misali, a ce rabe-raben kalmomi.
Rabe-raben kalmomi.
Kalma mai gaɓa ɗaya.
Kalma mai gaɓa ɗaya.
Rai.
Rai.
Sau.
Sau.
Mai.
Mai.
Da sauransu.
Da sauransu.
An gane ko? Sai kalma mai gaɓa biyu.
Kalma mai gaɓa biyu.
Mota.
Mota.
Buta.
Buta.
Reza.
Reza.
Kalma mai gaɓa uku.
Kalma mai gaɓa uku.
Cokali.
Cokali.
Rijiya.
Rijiya.
An gane ko?
Na'am.
Ku karanto min in jiya.
Rabe-raben kalmomi. Kalma mai gaɓa ɗaya. Mai. Kalma mai gaɓa biyu. Mota. Buta. Reza. Kalma mai gaɓa uku. Cokali. Rijiya. Da sauransu.
Clap for yourself. Kowa ya gane?
Na'am.
Kowa ya gane wannan darasi? Eh? Ko akwai wanda bai gane ba? Eh? An fara.
One. No. بالأمس قرأنا الإقلاب، اليوم نواصل بالإخفاء. قبل أن نواصل أسألكم عن الدرس الماضي، وهو الدرس الذي درسناه بالأمس. محمد، ما هو الإقلاب لغة؟ الإقلاب لغة.
الإقلاب لغة هو تحويل شيء عن وجهه.
بارك الله فيكم، صفقوا له. اجلس. عمار، ائت بأمثلة الإقلاب. ما مثال الإقلاب في القرآن؟ أمثلة الإقلاب.
من بعدهم.
من بعدهم، هكذا؟
نعم.
بارك الله فيك. أيضا.
من بعدهم.
من بعدهم. بها إذا نرى نون الساكنة أو التنوين وبعده باء هو حكم الإقلاب، لأن الباء هي حرف الإقلاب، حرف واحد، أليس كذلك؟
نعم.
بارك الله فيك عمار، اجلس. اليوم نواصل بالإخفاء. الإخفاء واحد من أحكام النون الساكنة والتنوين. الإخفاء لغة، كما عرفنا أن كل درس له لغة وله واصطلاحا.
لغة من لغة العربية واصطلاحا من كلام العلماء درس. فهمت؟
نعم.
الإخفاء لغة هو الستر، واصطلاحا هو النطق بالحرف بصفة بين الإظهار والإدغام، أليس كذلك؟
نعم.
الإخفاء لغة هو الستر. أي وقت إذا سألتك أو إذا سألك ما هو الإخفاء لغة؟ هو الستر. واصطلاحا هو النطق بالحرف بصفة بين الإظهار والإدغام. الستر.
الستر.
الإخفاء لغة الستر.
الإخفاء لغة الستر.
واصطلاحا.
واصطلاحا.
هو النطق بالحرف.
هو النطق بالحرف.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
واصطلاحا.
واصطلاحا.
هو النطق بالحرف.
هو النطق بالحرف.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
واصطلاحا.
واصطلاحا.
هو النطق بالحرف.
هو النطق بالحرف.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
من يستطيع منكم أن يقرأ؟
أنا. أنا.
أنت، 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 أنت. كل منكم يقرأ. عبد الحكيم، عبد الحكيم.
الإخفاء لغة. الإخفاء لغة. هو الستر.
هو الستر.
هو النطق بالحرف.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
الإخفاء لغة.
الإخفاء لغة.
هو الستر.
هو الستر.
واصطلاحا.
واصطلاحا.
هو النطق بالحرف.
هو النطق بالحرف.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
ما شاء الله، فتح الله عليك. قلت آمين.
آمين.
قلت أبو بكر.
الإخفاء لغة.
الإخفاء لغة.
الستر.
الستر.
واصطلاحا.
واصطلاحا.
هو النطق بالحرف.
هو النطق بالحرف.
بحرف بصفة بين الإظهار والإدغام.
بصفة بين الإظهار والإدغام.
الإقلاب.
الإخفاء.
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 الستر.
الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالكم؟
الحمد لله.
أنتم بخير؟
نعم.
أنتم في صحة؟
نعم.
طيب، ما شاء الله. اليوم عندنا المادة العربية. عندنا المادة العربية اليوم. طيب، ما شاء الله. بالأمس قرأنا شيئا مما درسناه، مثلا البيت. البيت. البيت، ما معنى البيت؟
أنا، أنا.
البيت.
أنا، أنا، أنا. أنا، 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 أنا.
البيت. بمعنى ما هو البيت؟ الدار.
الدار.
الدار هو البيت. فهمتم؟
نعم.
البيت هو الدار.
نعم.
ها؟ ما معنى المدرسة؟ المدرسة، ما معنى المدرسة؟ Makaranta. معناه مكان الدروس. ها؟ مثل هنا. ها؟ المدرسة. المدرسة. المدرسة بمعنى مكان الدروس، مثلا الجامعة. الجامعة هي المدرسة؟ نعم، الجامعة هي المدرسة. فهمتم؟
نعم.
جامعة، مدرسة. والمسجد عند المحاضرة أو الدورة كلها ماذا؟ مدرسة. فهمتم؟
نعم.
إذن هل المدرسة تكون إذا كان معلم غير موجود؟ لا. هل المدرسة تكون والمعلم غير موجود؟
لا.
لا. لماذا؟ لأن المدرسة لا بد منها من المعلم. إذن المعلم، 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 المعلمة، المعلمة، المعلمة. هناك شيء الذي أريد أن تعرفه هو اللام القمرية. مثلا هنا البيت، المدرسة، المعلم، المعلمة. اللام القمرية، ما اسم هذه اللام؟
سكون. سكون.
لام قمرية. لام هذا ليس بسكون. سكون اسم هذا هو السكون، وهذا سكون، وهذا سكون، ولكن هذا كله
لام القمرية.
لام القمرية. لام لام القمرية.
القمرية.
ما معنى اللام الشمسية؟ مثلا السماء، السماء. اللام هنا لام ماذا؟ الشمسية.
الشمسية.
لام ماذا؟
الشمسية.
الشمسية. لام الشمسية. السماء، النجوم، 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 النجوم ماذا؟ لام الشمسية. إذا الآن فهمنا لام القمرية ولام الشمسية. فهمتم؟
نعم.
والثاني نعرف ما هو البيت، ما هو المدرسة، ما هو المعلم، ما هو المعلمة.
المعلم.
هذا الدرس الذي قرأناه سابقا، وغدا بإذن الله واليوم بإذن الله وتوفيق الله سنواصل دراستنا إلى ماذا؟ اللام، الأسماء الخمسة. الأسماء الخمسة. فهمتم؟
نعم.
قرأنا المفرد والمثنى والجمع. فهمتم؟
نعم.
ما معنى المفرد؟ هو شيء واحد. ما معنى مثنى؟ شيئين، شيئين مثنى. ما معنى جمع؟ هو 3 إلى 100 إلى مليون. فهمتم؟
نعم.
مثلا واحد، مثلا نقول واحد، ونقول القاسم، القاسم، القاسم هو ماذا؟ واحد. فهمتم؟
نعم.
القاسم واحد، ولكن نقول شيئان. ما هو شيئان هنا؟ مثلا نقول شيئان، ما معنى شيئان؟
اثنان.
اثنين. مثلا ماذا؟
القاس. القاس.
لا، قاسم مفرد.
القيساني. القيساني.
لا لا.
ثاني وجبريل.
لا، نقول المثنى مثلا هذا، ونقول هذان، قاسمين، قاسمين. فهمتم؟
نعم. نعم.
قاسمين مثلا، قاسمين. والجمع وما جمع القاسم؟ القاسمون.
القاسمون.
ها؟ القاسمون، القاسمون. ها هو. نكتفي بهذا القدر بتوفيق الله.
Masha Allah, masha Allah. Haka kake gani kake saurare, ɗan uwa mai kallon mu da sauraron mu. Muna tare da kai a wannan makaranta mai suna Darut Tarbiyya wa Thaqafatul Islamiyya. Wannan makaranta yana daga cikin abubuwan burgewa ta tarbiyya da ake bayarwa game da abin da ya shafi ɗa ga mahaifansa. Ta yaya za ka kasance kamar iyayenka biyayya, ka samu tarbiyya tsakaninka da 'yan uwa da dangi tun kana yaro ƙarami. Sanin kowa ne cewa a wannan zamani namu, zamani ya lalace, inda tarbiyya ta yi ƙaranci ga al'umma. Idan ka samu ɗan da bai tarbiyya, to komai fa na iya faruwa. Don haka hukumar wannan makaranta na tsaye ka'in da na'in ganin cewa an samu ɗiya masu tarbiyya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar alƙiyama. Sanin kanka ne, ka san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku haifafa domin ya yi alfahari da ku ranar alƙiyama. Ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ku bayan ɗiyanku babu tarbiyya, ɗiyanku babu addini a gabansu? Don haka dole Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da 'ya'yanku ne idan ya kasance ɗiya na gari masu addini, masu tarbiyya. Wannan makaranta a shirye take tsaf domin ta ga cewa ta bai wa ɗiyanku karatun addinin Musulunci da ma na zamani, kamar abin da mai kallo ya gani kuma ya jiya.
Zahiri take wannan makaranta suna iyakayin su a wajen karatar da al'umma, ko in ce yara ƙanana, karatun zamani. Don me? Saboda yaro ba zai shiga ya fita ba a jahilci. Duk inda ya samu kansa ya iya rubutu, ya iya karatu a harshensa na Hausa ko harshensa na Larabci ko kuma harshen na aro, shine harshen Turanci. Dukkanin wannan makarantar tana shirye tsaf domin ta ga cewa ɗiyanku sun samu nagartattun ɗiya waɗanda za su yi alfahari a rayuwarsu a duk inda suka samu kansu a ciki. Don haka ka garzaya, ɗan uwana mai kallo da saurare na, zuwa ga wannan makarantar domin a ɗaukar maka ɗanka ko ɗiyarka. Ba don komai ba saboda su samu gatanci na addinin Musulunci, su samu gatanci a wannan rayuwa tasu kafin a ce ka mutu ka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Su yi rayuwa, rayuwa ta Musulunci, rayuwa irin Allah, abin da Allah da manzo yake son kowane bawa ya kasance a kai. Don haka wannan makaranta, ɗan uwa, ka yi ƙoƙarin ka garzaya domin samun ɗiyanka ko ɗiyanka mata a cikin waɗannan ɗalibai, domin samun nagartattun jakadun Annabi sallallahu alaihi wasallam a sassan wannan duniya tamu. Kana wace duniya? A nan ƙasa Najeriya kake, ko a ƙasar maƙwabciya Nijar, ko kana Cameroon, ko kana Ghana, ko kana Chadi, ko kana wata ƙasa ta Afirka? Ɗan uwa, wannan makaranta na shirye a ɗaukar ɗanka ko ɗiyarka. Kamar yadda kuka gani, ba mu kai ga sashen mata ba, kamar yadda shugaban makaranta ya ayyana mana a tun karon farko. Suna shirye-shiryen tabbatar da wuraren mata, yara ƙanana ko kuma manya. Kamar yadda malamin ya faɗa, ana ɗaukar yara ƙanana ne 'yan shekara 3, 4 har abin da ya kai shekara 10. Wa'annan yaran maza ne ko mata? Da suka fashe haka, malam ya ce akan lalura kawai zai sa ɗauke su. Don haka, yi ƙoƙari ka garzaya a wannan makaranta da take shiyar Barakallahu a nan jihar Zamfara, a babban birnin garin Gusau, wanda za ka samu wannan makarantar domin samun karatu ingantacce, karatun da babu gumumu a cikinsa, karatu na da natsuwa da aminci a ciki. Don haka, albishirinka ɗan uwana mai girma, yi ƙoƙarin ka ga cewa ka sa ɗanka ko ɗiyarka a cikin wannan tsarin domin samun ingantattun ɗalibai, ingantattun ɗiya na gari wanda za ka yi magana ɗanka ya ji, za ka aika ɗanka ya je. Kai, dai maƙotanka ma na lale marhaban da irin ɗiya naka, saboda mi? Samun tarbiyyarsu da kuma samun gamsassun addini ko kuma karatun Musulunci ko ilimi na zamani.
Yi ƙoƙarin ka bi mu ka sha labari. Wannan makaranta akwai laccoci da malaman wannan makaranta suka shiryawa al'ummar musulmi daban-daban. Misali, ga wata lacca ne ya za ka haddace Alƙur'ani mai girma a cikin lokuta ƙanƙani, ko in ce a cikin shekaru ƙanƙani. A yi kallo da saurare lafiya.
Muna tare da kai a cikin wannan gida mai albarka wanda muke karantar da junanmu hanyoyin da ɗan adam, ko in ce musulmi, zai haddace littafin Allah a cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Idan ce littafin Allah, dukkan musulmi ya sani ina nufin Alƙur'ani mai girma. Wannan littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, kana iya haddace shi a matsayinka na musulmi. Shin shago gare ka, ko aikin da ku kake yi, ko aikin gwamnati kake yi, ko noma kake yi? Ɗan uwana mai girma, a kowane lokaci kakan iya haddace littafin Allah a matsayinka na musulmi. Ɗan uwana, za ka yi ƙoƙarin mai da hankalinka ne a wajen haddace littafin Allah saboda neman yardar Allah, samun daraja da ƙima a gobe alƙiyama. Babu wanda ya kai mahaddaci Alƙur'ani mai girma. Kana son a ce da kai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kafaɗa kafaɗa da shi. Tabbat. Kana son a ce ka zo gidan alƙiyama ko hisabi ba a maka ba, kai tsaye ka wuce zuwa gidan aljanna. Sai makaranci Alƙur'ani mai girma. Makaranci Alƙur'ani shine wanda ya zamanto cikin waɗanda Allah zai ba wa ceto a ranar alƙiyama da izzarsa da dama tai, makaranci Alƙur'ani na ciki. Kana son a baka ceton ‘yan uwanka, danginka, al'ummarka. Da haka sai ka yi ƙoƙarin ka mai da hankalinka da hadda Alƙur'ani mai girma. Ɗan uwana, duk mahalarci Alƙur'ani mai girma ba zai samu wuta ta taɓa shi ba, kai ko ganinta ba zai ba, balantana ya shige ta. Ɗan uwana mai girma, mahalarci Alƙur'ani a nan duniya ɗan aljanna ne a gobe alƙiyama.
Don haka muka cewa ya dace wannan tashar ta Gatan Marayu TV ta karantar da al'umma menene hanyoyin da musulmi zai haddace littafin Allah cikin sauƙi. Da haka bi mu a hankali, insha Allah za ka samu fahimta a cikin tsanaki da za ka haddace littafin Allah a cikin sauƙi. Ɗan uwana, littafin Allah za ka yi haddace shi a cikin wata 6 kacal, wata 6. Zan ba ku tsarin da za ka bi, wata 6 da kwana 20 ka haddace Alƙur'ani mai girma. Tsari na biyu, a cikin wata 10 kacal za ka haddace littafin Allah mai tsarki. Ya danganta da ayyukanka, ya danganta da basirarka. Ɗan uwana mai girma, idan ya ma kaɗan, shekara 1, ɗan uwana, za ka haddace littafin Allah mai girma. Kashi na huɗu, akwai tsarin da za ka haddace littafin Allah mai girma a cikin shekara 1 da rabi. Kenan shekara 1 da wata 6. Ɗan uwana, akwai tsarin shekara 2 cur za ka haddace littafin Allah mai girma. Wannan garaɓasa kar ta baka baya. Ka yi ƙoƙarin cewa ka yi mana subscribing kuma ka yi liking a kowane lokaci muka ɗaura, za ka gani a wayarka a kowane lokaci kana tare da mu. Ɗan uwana mai girma, don wannan garaɓasa ka rubuta Gatan Marayu TV, sai ka yi subscribing kuma ka yi sharing, ka yi liking. Da ikon Allah za ka dace a cikin wannan lamari. Allah ka taimake mu, ka sa mu cikin mahaddata Alƙur'ani mai girma, ya rabbal alamin. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Dan uwa mai kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. A karatu na biyu, abin da ya shafi hanyoyin da musulmi zai haddace littafin Allah. Mun ce akwai tsarin da za mu badawa da amincewar Allah da datai a cikin wata 6 kacal da kwana 20 za ka haddace littafin Allah mai girma. Ma'ana wata 7 ba kwana 10. Wata hanya za ka bi? Ya za a yi ka bi? Ɗan kasuwa kake, ko manomi kake, ko ma'aikaci kake? Wace hanya za ka bi littafin Allah ka haddace shi cikin wata 7? Ɗan uwana mai girma, hanya ta farko shine za ka yi amfani da khamsu salawat. Sallolinmu guda biyar su ne za ka yi amfani da su cikin sauƙi. Sallolin nan guda biyar za ka samu damar haddace littafin Allah da ita. Ka tambaya ka ce, to kamar yaya? Ana so gare ka ka haddace shafi 3 kacal. Shafi 3 kacal aka so ka haddace a yini. Sallar asuba, sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i. Yi ƙoƙarin kai amfani da wace sallah za ka yi amfani, za ka fara ta. Sallar azhar idan kana kasuwa, baka lokaci, idan kana wurin aiki, baka lokaci, to ba minti 30 bayan sallah. Ka ara mana minti 30 bayan azhar. Bayan la'asar idan kana cikin shagula, ba mu aron minti 30. Ka kawo mu aron mi awa 1. Ɗan uwana mai girma, muna da awa 1 gare ka. Yanzu magariba da isha'i da asuba mu taɓo su ba. Azahar, la'asar ka ba mu awa 1. Awa ɗayan nan lokutan muraja'a ne. In ce muraja'a, za ka maimaita abin da ka karanta. Ka ɗauka kowace sallar azahar sai ka minti 30 bayan sallamewar sallarka, bayan azakar ɗinka na sallolinka, sai ka minti 30 kana muraja'ar abin da ka karanta. Haka la'asar ta zo, sannan ka tashi kai gaba. Ɗan uwana mai girma, sallar magariba za ka fara hadda Alƙur'ani. Ko ba komai, sallar magariba lokaci ne mai tsada ga mumuni. Lokacin sallar magariba lokaci ne mai albarka, lokaci ne da Alƙur'ani na shiga tsakanin magariba da isha'i. Ɗan uwana mai girma, ka yi ƙoƙarin sallar magariba ta zamanto lokacin da za ka yi hadda littafin Allah mai tsarki. Awa 1 ce kacal. Awa ɗayan nan za ka iya karanta shafi ɗaya. Shafi ɗaya a awa 1, ɗan uwana mai girma. Idan littafi ne irin wannan mushaf na Madina, bugun Madina, mai ruwaya ta Hafs, to za ka iya haddace shafi ɗaya a cikin awa 1. Ɗan uwana mai girma, wannan shafi da ka karanta a awa 1 bayan sallar isha'i, daure ka ba mu awa 1 bayan sallar isha'i, ka ƙara wani shafi ɗaya. Ka samu shafi nawa? Shafi biyu. Wannan shafi biyun daure cikin dare ka yi sallah da su ko ka yi muraja'a a cikin dare. Daure awa 1 cikin dare kacal, ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 ko ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 2. Daure ka yi muraja'a su.
Dan uwana mai girma, ko ba komai tashi cikin dare lokaci ne mai kima mai daraja kai gare ka. An kira annabinka a irin wannan lokacin. Wa min layli illa qalila nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Ina da ni da kai, dan uwana mai girma, mu tashi mu karanta littafin Allah cikin dare ko da awa ɗaya ce. Dan uwana, a sallar asuba shafi ɗaya bayan sallar asuba, yi ƙoƙarin kar ka je gida, kar ka kwanta, kar ka yi bacci sai ka haddace shafi ɗaya bayan sallar asuba. Ka samu shafi nawa kenan? Shafi uku. Bayan magariba shafi ɗaya, bayan isha'i shafi ɗaya, bayan asuba shafi ɗaya. Ka samu shafi nawa? Shafi uku a yini. A zahar ma da minti 30 da ka ara mana, la'asar ma da minti 30 da ka ara mana, ka yi muraja'a su. Dan uwana mai girma, duk sauran lokutan ka awa 24 da ke gare ka tun naka ne. In ka cire mana awa ɗaya minti 30 na azahar da la'asar, in ka cire mana awa ɗaya na magariba, awa ɗaya na la'asar na isha'i, awa ɗaya na asuba, haka duka awa 4, sauran awa 20 naka ne. Ka bar littafin Allah awa 4. Matsayinka na musulmi, shekara ka 20, 30, 40, 50, ba ka iya ba littafin Allah awa 4. Ɗan uwana, yi ƙoƙarin ka bayar littafin Allah awa 4. Kai kuma ka ga mamaki cikin ikon Allah, a shekarunka 30, 50 da ke gare ka a rayuwa, da ikon Allah cikin shekara, cikin wata 6 da kwana 20, Allah zai baka littafin Allah ka harce shi. Wanda ba murna ba ne a ce kai ne zaka ja tawagar ɗiyanka da al'ummar ka zuwa gidan aljanna, saboda mi? Ka harce littafin Allah. Kai ne wanda Allah zai ce ahlul lahi wa khasatu. Dan uwana, mu da kai, ka bi mu a hankali a cikin wannan karatu namu na Gatan Marayu TV. Ka yi sharing, ka yi liking, da ikon Allah zarar mun dora za ka ga ci gaba a hanyoyin da za ka karanta littafin Allah a cikin wata 6, a cikin wata 10, a cikin shekara ɗaya, a cikin shekara ɗaya da rabi, a cikin shekara 2 kacal. Ɗan uwana, waɗannan tsare-tsare sai ka zaɓa wanda ka yi maka, ka yi liking, ka yi sharing, za Allah ya taimake mu akai ya rabbal alamin. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala. Dan uwa mai girma, ko ka iya azkar na safiya da maraice? Ka san muhimmancin azkar a gare ka? Ka san muhimmancin yin azkar na addu'o'i? Ka biyo mu a wannan tasha ta Gatan Marayu TV. Za mu dinga baka addu'o'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito a hadisai ingantattu. Wa'inda wayannan addu'o'i za su zamanto kariya gare ka, kariya ga ɗiyanka, kariya ga dukiyarka, kai kariya ga rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Ashe ku kaga tunda ibada ce, dole mu mai da hankalinmu da yin wannan matsayinmu na musulmi don neman yardar Allah. Dan uwa, idan wannan zuwan shine zuwanka na farko a cikin wannan tasha ta Gatan Marayu TV, yi ƙoƙarin kai mana liking, kai mana subscribing domin samun duk lokacin da muka jefo wani abu daga ciki da zai ƙarar da al'ummar musulmi da musulunci, kai tsaye sai ya zo a hannunka ba da ɓata lokaci ba. Ɗan uwana mai girma, azkar ɗinmu na yau shine a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Wannan addu'ar tana da mahimmanci a gare ka. Wannan addu'ar tana kariya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mummuni. Dukkan abin da ya shafi mummuni, abin da ya shafi imani ne, musulunci ne, rayuwa ta rayuwar iyali ne, wannan addu'a tana maganinta. Ɗan uwana, a wannan lokaci, a wannan zamanin da muke na fitintunu na tashin hankali, a yanzu ne ya kamata wannan addu'a ta yi tasiri gare ka, gare ni, gare ki, ƴar uwa. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Duk wanda yake karanta wannan addu'ar da safe, Allah zai ba shi kariya daga dukkan sharri. Dukkan sharri, kowane irin sharri ne. A'udhu bi kalimatillahi tammat tana kariya akan shi.
Har sai maraicen Allah ya waye. Ma'ana sai maraicen Allah ya yi, kana cikin kariyar Allah Maɗaukakin Sarki. Idan maraice ya yi ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, Allah zai kare ka har safiya Allah ta waye. Da haka ɗan uwana, ‘yar uwata mummuna, yi ƙoƙarin ka kasance kana yawan karanta wannan addu'ar da safe da yamma. Ƙilan ɗayanki na zabura, ɗiyanka ƙila suna zabura a lokacin bacci. Yaro ya zabura yana kamar irin mai farfaɗiya ko rashin lafiya irin na jinnu da sauransu. Me ya kamata ya yi? Ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta ma yara ƙanana, kuma haka ya umarni a karanta yara ƙanana, a karanta musu a lokacin da suke bacci. A lokacin da suke bacci a yawan karanta musu a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Sai a tofa ma yaro. Duk abin da yake yi na tashin hankali, insha Allah ta'ala Allah zai kawo sauƙin wannan. Ko da ko jinni ne ke wannan yaron. Sai dai ya ta'allaka da zuciyarka, zuciyarki. Shin zuciyar salima gare ki, saliha, tatattar zuciya wadda ikhlasin ta ga Allah, tana da imani, tataccen imani ga Allah Maɗaukakin Sarki, babu shirka a cikin zuciya, ba munafuci, ba ƙeta, ba mugunta, ba zalunci a cikin zuciyar nan. Zarar kai addu'a sai Allah ya karɓa. Domin duk wanda yake da wannan siffar yana cikin siffofin waliyan Allah. Da haka kenan, yi ƙoƙarin ka shiga cikin su, da kai addu'a sai Allah ya karɓa. Dan uwana mumuni, kana tare da mu, ka biyo mu insha Allah ta'ala, zaka dinga samun wayannan addu'o'i ɗaya bayan ɗaya da kuma bayani mai faɗi akan kowace addu'a. Allah ka taimake mu, ka mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi.